شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله.
يومنا 28 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 17 ga watan uku shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin suratu Ash-Shu'ara. Yau mun tsaya aya ta 9 ce ko?
Na'am.
Yau kuma insha Allah ta'ala za mu tashi kan aya ta 10. Amma kahin muke fara tafsirin Alkur'ani mai girma, saboda yau rana ce ta ƙarshe wadda za mu dakatar da wannan karatu da muke a daidai wannan lokaci, insha Allah ta'ala za mu farawa da amsa tambayoyin da ke akwai waɗanda aka rubuto domin su samu su shiga cikin wato ɗaukar da za a yi. Bismillah malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da tambaya ta farko ce, malam yana so a mana bayani dangane da Ubay dan Ka'ab. Wai shin ko ya inganta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wataran yana karatu ya cije, sai yake tambaya shin bayana babu Ubay bin Ka'ab? Kenan Ubay dan Ka'ab maharracin Alqur'ani ne, shi ne ke so a mashi bayani.
Tambaya da ya ce wadda ka san abin kuma me kake so a yi?
Gaskiya.
Duk ka ba da labarin komai, to me kake so? Gaskiya ne abin da ka faɗi.
Shi kenan.
Amsa shine gaskiya ne.
Allahu akbar.
Abin ya faru, ingantaccen magana ce. To ka sani ai duka yi bayani.
Gaskiya ne.
Ya rage abin da ka tambaya ko da gaske ne. To ya inganta haka ne, da gaske ne. Na'am. Ai ana da shi ko?
Haka ne.
Duk mutane sun ji abin da aka faɗi ko? Tambaya yayi wai da gaske ne Ubay dan Ka'ab wata rana manzon Allah karatu ya cije mashi, aka rasa mita da shi, manzon Allah ya ce babu Ubay dan Ka'ab ne nan. Haka nan ne, wai kenan Ubay dan Ka'ab hafizi ne. Yana cikin hafizan Qur'ani. Yana cikin hafizai waɗanda suka shahara cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
A mai wannan tambaya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ya ce malam ina so mana bayanin akan kabarbari na raka'a sallar idi, kabarbari da za a yi na sallar idi raka'o'in guda biyu. Kuma ya ce idan wata kabbara ta kubce mani kakani zane in gyara ta, kuma idan na tarda an sallama sallai kakani zane.
Kabarbari dai, kabarbari za su kubce ma ko na sallar idi?
Na sallar idi.
Shikenan abin da ka zo kai iske shi za kai, wanda kuma ya kubce ma na kabara ai shikenan. Idan mutum ya zo ya iske liman ya riga ya yi kabarbari gaba da sai ka shiga cikin sallah, domin lokacin abin da ke wajibi gare ka shine ka bi liman, ka saurari karatun liman. Bai kamata ba a ce liman yana karatu kai kana ta kabarbari. To sun kubce shikenan kawai. Sai me ya ce?
Yawa, idan kuma ya tarda an sallame sallar idin shi kaka za shi.
Idan ya zo iske an sallame sallar idi shi ya zai sai ya ranka kamar yadda aka yi da sai ya ranka ta yadda ta kubce mashi. Na'am.
Kaga ita bata cika ka'idodi ba, ya kamata a barta.
Ha?
Yana ta zancen, yana zancen cewa an ce Niger 85% ko 95 ma percent musulmi ne.
19 ne ba 15 ba.
90.
19 ne.
Ya ce an ce Ya ce an ce musulmi ne.
Ya rage.
To ya ce me yasa ƙasar Niger babu wani masallaci wanda gwamnati ya gina?
Wai an ce Nijar abin nan kashi 95 ne ko kuma kashi 90 shi ya rubuta. To mu ya rage mu 100 ba ɗaya ne. Mu 99 ne, 99 ne. To tun da haka nan ne, me yasa babu wani masallaci wanda gwamnati ta gina?
Sai ka je ka tambayi gwamnati.
Gaskiya. Allah saka.
Kama cikakken bayani. Na ai tambaya ba ta buƙatar wani, ba komi ya hana ba masallaci ba, makaranta ba ruwan gwamnati da su, saboda tasirin mulkin mallakar da aka yi mu shine kawai. Amma ka gode ma Allah, ba dole sai gwamnati ta yi ba, tunda ta bari a yi sai kuma in san samu ne ta yi. To tasirin ne abin ya riga ya ma gwamnati tasiri, mulkin mallakar da Faransa ta yi mun ta cire mana san addini. Bai kamata ba a ce lakwal-lakwal ɗin mutum daga premier har university bai kamata a ce ba a karatun Ƙur'ani ba. Kamata a ce yadda muke da a Afirka ba mutane waɗanda ba ƙasa da take da musulmi irin mu. Mu musuluncinmu na duniya ne. Yadda Laraba suke alfahari 100%, to mu kashi ɗaya ne. Kashi ɗaya ɗin ma dai ana faɗi ne, wanda ba musulmi ba su kai kashi ɗaya ba. Kenan kamata ya ce duk ko ina gaba ɗaya, duk wata ma'aikata ka zo ka iske masallaci kuma ka iske mutane ana ta karatun Ƙur'ani wurin.
Gaskiya.
Kuma yaranmu ya kamata a ce kowa ya karatun Alƙur'ani yadda muke musulmi. Amma saboda mugun tasirin mulkin mallakar ƙasar Faransa, kawai sai cire mana ruhin addini da san addini. Shi yasa ba mai da wata katabus game da addini, sai dai a faɗa haka, sai dai sallah babba, sallah karama, azumi ya zo a yi magana shikenan. Amma wannan a hankali a hankali duk zai wuce.
Insha Allah.
Wata rana sai kun ga wata gwamnati daga cikin gwamnatocinmu suna gina katafaren masallaci.
Gaskiya.
Dan karere wanda sai ya linka wanda Kadafi ya yi a ƙasanmu sau 10. Dan karere yadda ya mai take da al'umma, yan samun mata katon masallacin da zai ɗauki mutum 100,000 zama ɗaya. Insha Allah. Sai ta gina makarantu na Ƙur'ani insha Allah, sai an samu duk wannan yana ta yi. Walakin nakum tasta'jilun, ku 'yan sauri ne, ku 'yan cana ne, ai maza a gama kuke su. Na'am.
Ba yake sai yana bar addu'a ga malam yan uwa musulmi dangane da bashi da ya mashi katutu.
To Allah ya bashi abin biya.
Amin.
Na'am.
Sai wannan ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce malam, wannan alamomi ne mutum zai iya gane cewa Allah ya karɓa ayyukan shi?
Wani alamomi ne suke nuna mutum Allah ya karɓa aikin shi? Shi ne a ga mutum ya ci gaba da aiki.
Na'am.
Kamar Ramadan ɗin nan, bayan shi ka ci gaba da ƙara gyaruwa, ya gyara ka. To alama dai ba duk da kai cikin watan Ramadan da an karɓe su. Amma an kaga bayan Ramadan ka koma shirman misakarai, to alama ne lalle yana ga dama cikin Ramadanan ba wani abun ƙwarai kai ba. Dama ba ka yi dan Allah ba, ka yi dan riya, ka yi dan a gani, ka yi dan a faɗi. Da haka alama ta cewa aikinka ya karɓu, to a ganka ka ƙara gyaruwa, ka ƙara ƙaimi wurin bauta ma Allah subhanahu wataala, ka ƙara zara dancanka domin ka bauta ma Allah. Ka dage kana ta yi karatun Ƙur'anin da kai ta yi saye da rana da yamma da daddare a Ramadan, kawai sai ga ashe dama ce, ashe kana iyawa. Sadakar da kake yi, taimakon da kake, da ayyukan alheri, to in ka ci gaba da yin su ya nuna cewa an karɓa aikinka. Alama bace, ba wai tabbas ba ne. Na'am.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, ko ya halatta ga mai azumi ya shafa turare?
Na'am.
Ga mai azumi wanda yake yin azumi ya shafa turare.
Ga yadda mun shafa. Yana tambaya wai ko ya halitta ga mai azumi ya shafa turare? Ni zai hana wa? Ya halitta ya ji warin kashi ko ya tsari? Kuma ai yana ji ba yana shiga magewa ba.
Haka ne.
Sai ya ji wari, ba zai ji kamshi ba jama'a.
Haka ne.
Ya halitta mana, domin kamshin turare abinci ne.
Da abinci ba.
In ka ji shi baicin ma ya sarƙe ma makoshi, mi za ma za ka yi zai ma maganin kishirwa ko yunwa. Ya halitta, babu wani abu ce.
Sai tambaya ta ƙarshe, ya ce malam, a yi faɗakarwa ga ɗaliban ilimi bisa kan kallon fina-finai da suka yawaita yi.
To ya ce a yi ma ɗalibai masu neman ilimi nasiha game da kallon fina-finai da suke yi. To su bari, su ji tsoron Allah su bari, su saurari wa'azi ko su kalli wa'azi Ko su kalli wani abu wanda yake da amfani, ba abubuwa irin na shirme na shiririta ba waɗanda aka tsara na ƙarya, kuma ga sabon Allah ciki, ga tsiraici, ga kallon mata da sauransu a ciki. Saboda haka ɗalibi shi ya kamata a ce daga malami sai ɗalibi mai neman ilimi, su ya kamata a ce sun guji kallon waɗannan abubuwa. Kallon su baya da wani alheri ga ɗalibin ilimi. Amma mutumin da dama shi bai shirya ya gyare ya zama mutumin kirki ba, sai ta yi ta kallon abin shi. Amma kai da kullum kana tare da Alkur'ani, kana tare da koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kana karatu, kana jin nasiha, me kai ka kallon kuma fim? Kaga wannan shigon shigula ce. Allah ya kiyaye.
Amin.
Saboda haka a ji tsoron Allah, a bari, a san cewa kai matsayinka na ɗalibi in kana kallon waɗannan abubuwa kaman kana koya ma mutane ne su masu yi. To da ka ke ganin ma ya kamata ka riƙe kanka da kallo, to kana kallo wanda yake jin tsoron abin ma sai ya ce ab, ashe su wani ma suna yi, ma bari mu zaki. To Allah ya kiyaye.
Amin.
Na'am, Allah subhanahu wataala ya ce wa idna da rabbuka Musa an itil qaumadh zalimin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ نادى موسى أن ائت وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون.
Idna rabb. Allah ta'ala ya ce wa idh katina, lokacin da nada rabbuka, Ubangijinka Allah subhanahu wataala ya kira Musa, ya kira bawan shi Annabi Musa, an cewa iti ka je ma alqaumaz zalimin, mutanen da suke azzalimai, shine Fir'auna da ainihi mutanen shi gaba ɗaya, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce Fir'auna qauma fir'auna ala yattaquna, mutanen Fir'auna a gaya musu ba za su ji tsoron Allah ba. Ma'ana Allah ta'ala ya sake maimaita mana, ya sake dawowa da mu domin ya ƙara ba mu labarin Annabi Musa alaihi salam. Allah ya maimaita kisa Annabi Musa, maimaita wadda Allah ta'ala bai yi wata kissa ba daga cikin kissoshin annabawan Allah cikin Alƙur'ani mai girma. Me yasa Allah ta'ala yake ta maimaita ta? Saboda kissa Annabi Musa tana kumshe da hikimomi manya-manya da ababen wa'azi da lura. A cikinta akwai labarin Annabi Musa tare da azzalumai da kuma masu imani mutanen ƙwarai. Sannan kuma shi Annabi Musa annabi ne mai shari'a mafi girma, shi ne mai littafi mai girma, littafin Attaura, wanda yake shi ne mafificin littattafan Allah subhanahu wataala bayan Alkur'ani mai girma. Littafi ne babba. To Allah subhanahu wataala ya ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya ma mutane halin Annabi Musa, hali wanda yake mai daraja a lokacin da Allah subhanahu wataala ya kira shi, domin a wannan lokacin to lokaci ne mai tsada, lokaci ne mai falala, saboda mi lokacin ganawa Annabi Musa ne da Allah mahaliccin shi. Wannan yana daga cikin lokuta Annabi Musa mafi daraja a rayuwar shi, a lokacin da yake ganawa da Allah irin yadda zaka cewa gaba da gaba. Akwai lokaci mai daraja kamar wannan? Ba lokacin da ya kai daraja a ce kaman ga ka ga Allah subhanahu wataala, kana magana da Allah, kana magana Allah yana magana. Wannan hali ne mai girma. Lokacin da Allah ya mashi magana, kuma a lokacin ne Allah ya maida shi annabi, lokacin Allah ya maida shi manzo. Allah ya ce mai kaje wurin mutane azzalimai. Su waye azzalimai? Su ne waɗanda suka yi girman kai a doron ƙasa. Inna fir'auna ala fil ard. Fir'auna ya yi girman kai a doron ƙasa. Wa inna fir'auna la'alim fil ard. Lalle fir'auna mai girman kai ne. Idhab ila fir'auna innahu tagha. Ya wuce iyaka. Kuma har shi shugaban mutanen shi ne Fir'auna ya kirarin cewa shi Allah ne ma gaba ɗaya. Faqala ana rabbukumul a'la. Yace ni ne ubangijin ku mafi girma. Yace kuma ya ayyuhal mala'u ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Yace ya ku mutane na, ban san ku da kuna da wani Allah wanda ba ni ba.
Waɗannan mutane Allah subhanahu wataala ya ce ma Annabi Musa alayhi salam, ka je wurin su qauma fir'auna, mutanen fir'auna, ala yattaqun, ka ce musu, ka gaya musu da tabshi da laushi da sauƙi da hikima da dabara, ba tare da ka kausasa magana gare su ba, alhali kuma ya dace a kausasa musu magana. Mutanen da babban su wanda ke jagoranta sai ke ganin shi Allah ne, ya kai matsayin ya zamanto Ubangiji mahaliccin kowa da kowa, amma duk da haka nan kaga makiyin Allah ne. Allah ba ya son wannan. Allah subhanahu wataala ba abin da yake kamar shirka da shi, ba abin da yake kamar ya ce ka bari ka yi. To kuma sai ka naɗa kanka ma kai ne mai sawa, kai ma kai ne mai hanawa. Ka naɗa kanka kishiya ga Allah kenan. Kaga duk abin da wani zai bai kai munin wanda kai ba, amma duk da haka nan duk kyamar da Allah subhanahu wataala yake mai irin wannan aiki, ya ce ma fir'auna faqula lahu qawlan layyina, ku je wurin fir'auna ku gaya mashi magana mai taushi, la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Tana yiwa ya doki wa'azinku, tana yiwa ya ji tsoron Allah subhanahu wataala. To haka a nan ma kaga abin da Allah subhanahu wataala ce qauma fir'auna, Allah ta'ala ce fir'auna da mutanen shi ku je ku gaya musu ala yattaquna, shin ba za su ji tsoron Allah ba wanda ya halicce su, wanda yake ba su arziki, su bar abin da suke akan shi na kafirci, ba za su yi ba. Kaga nan ma Allah ta'ala ya nuna ashe ma fir'auna amma da magana mai taushi. Wani wuri Allah ya ce faqul hallaka ila an tazakka, ka ce ma fir'auna shin ko kana buƙatar ka tsarkaka daga wannan ƙazamtar da kake ciki na bauta ma gumaka da kuma naɗa kanka Allah da kai, kana bauta gumaka ko mutane suna bauta maka, ba za ka rabu da wannan ba. To kaga duka Allah subhanahu wataala yana koya mana cewa dawa kira zuwa ga Allah subhanahu wataala a cikinta akwai hikima. Udu ila sabili rabbika bil hikma, ka kira zuwa ga hanyar Allah mahaliccinka da hikima. Hikima shine wato dubaru da azanci, alhali kai ba dabarun ne gabanka ba, abin da kake so cikin dabara a karɓi maganarka, cikin azanci da wayo maganarka ta samu karbuwa wurin waɗanda kake manasiha. Muna ganewa ku? Yawa, ka je ka zo ka iske arna maguzawa suna abubuwansu, yanzu ka zo ba bata musu wannan abin za ka yi ba, ba za ka bata musu wannan kai tsaye ba, sai ka yi to musu ta dabaru ta wayo, kamar yadda Annabi Ibrahim ya zanke ma mutanen shi ta dabaru da wayo har su gane munin wannan abin da suke aikatawa baya da kyawu. Amma kai tsaye ka ce za ka yi ma mutum nasiha kan ya bar abu, to ka kawo aiki. Ana son dubara, ana son magana mai taushi, kuma ana son mu'amala. Ana son ka mu'amalanci mutum, ka kusance shi, kakka tsane shi, saboda mi so kake shiryu, so kake ya bar muguwar ɗabi'a da yake, muguwar aikin da yake yi. Wani lokaci ma sai ka baya kyauta, wani lokaci kuma ka zanna tare da shi, ya kawo abinci ku ci tare, don ka nuna mai ba kyamar shi kake ba. Domin idan ka ce zo ka shiga addinin mu, zai cewa gaskiya addinin ku ba kyama, kana ga wani ba addinin ku nake ba, amma mun ci abinci tare, kuma na kawo abincin gida na kaci. Kai kuma ba abinci ne ya dame ka ba, dan kai ba dan yunwa ba ne. Abin da ya dame ka shine ya gane cewa addinin musulunci addini ne mai sauƙi, addini ne wanda babu tsanani a cikin shi, babu kiyayya irin wadda in baka shigo addinin ba kake tunanin akwai ta. To cikin addini dai akwai hikima, musamman ga malami wanda yake koyar da mutane addinin musulunci. Shi ya kamata ya amfani da wannan hikima din irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi aiki da ita, sai kai koyi da annabi a cikinta. Allah ya sa mu dace. Shikenan Annabi Musa alaihi salam sai ya ce qala rabbi inni akhaf.
قال رب إني أخاف أن يكذبون ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون.
Shike da sai Annabi Musa ya gaya ma Allah subhanahu wataala, yana mai ba Allah haƙuri, yana mai kawo hamzarin shorin Allah, yana mai bayyana uzurin shi, yana roƙon Allah subhanahu wataala ya taimaka mai akan wannan aiki mai nauyi da Allah ya ɗora mashi. Bai iya ɗaukar shi sai da taimakon Allah. Domin Annabi Musa mutum ne da ake nema a masarauta ta Fir'auna, ruwa a jalla ake neman shi domin a kashe shi. An riga an yanke hukunci, in an kamo shi a kashe shi. Kuma sai Allah ya ce to ka tai can. Kuma shi ya gudu, Allah ya ce can za ka komawa. Me yasa? Saboda Allah ya nuna ba sai isa su kashe Annabi Musa ba. Ba wanda ya isa ya kashe mutum sai Allah. Duk abin da za ka ma mutum, Allah bai tashi kashe shi ba zai mutu ba. Allah ya ce mai ka tai kawai. To sai Annabi Musa ya ce qala rabbi, ya ce ya Allah, inni akhafu, lalle ni ina tsoron an yukadhibun, su karyata ni, domin na gaya musu ba za su yarda ba. Me yasa? Saboda na kashe rai a cikin su, cewa za su yaushe na shiryu na zama mutunan kirki har zan ce musu ga sako daga Allah. To shi yasa ake son malami mai karantarwa, mai kira, mai wa'azi ya zamanto mutum ne kimtsaccen mutum da tsacci, wanda ba ya da wani aibin da za a bata yi da shi. Muna ganewa? A daga lokacin da ka fara neman karatu, neman ilimi, to ka natsu, ka natsu dan Allah, ba ka natsu dan mutane su ce kai na ƙwarai ba ne. A dan ka samu karbuwa wurin Allah shine. In kai dan mutane wannan kai ga banza, ba ka da lada wurin Allah, kuma aikin banza ne. Amma ka yi domin Allah subhanahu wataala, domin ka gyara addinin musulunci, domin ka kawo ma addinin musulunci gudunmuwa, ka sa mutane su shiryu. Don haka za ka kame kanka daga dukkan wani abu wanda ba da kyau. Ba ruwanka kana malami kuma kana zuwa hira wurin 'yan mata. A ganka kowa gidan wancan, a ganka kowa gidan wancan, gobe a ganka can, wancan ta wuce kai bismillah, kana neman ilimi. Tirar da kace wa aziza kai kan wannan abu ma zai saurari ka. Ce malam huɗu mu ne fa. To saboda haka mutum ya dai kama kanshi dan Allah kawai. Annabi Musa ya ce qala rabbi inni akhafu an yukadhibun, ya Allah ina tsoron waɗannan mutane su karyata ni. Wa yadhiqu sadri, ya ce kuma kirjina yayi kunci ya mace. Wala yantaliqu lisani, kuma ga harshe na baya saki, baya tafiya. Intalaka shine tafiya. Muna ganewa ko? To harshe na baya tahiya ya ta magana, harshe na yana kukkullewa ina magana, ina da matsalar magana. Kamar yadda Allah ya ce rabbi shrah li sadri, ya ce ya Allah ka buɗe mani kirjina. Ka gane sai ce wa yadhiqu sadri. Amma cikin suratu Ta sai ce rabbi ya Allah ishrah li sadri, Allah ka yalwata mani kirjina. Kamar yadda Allah ya ce ba annabi alam nashrah laka sadrak, shin ba mu buɗe maka kirjinka ba, ba mu baka babban ƙirji ba? Annabi Musa yana fama da mai kuncin ƙirji. Kuncin ƙirji shine yawan damuwa, yawan bacin rai. Dan abu kadan sai ya bata ma rai, dan abu kadan kawai sai ka shiga damuwa. To ko babba bai kamata ya sanya ka cikin damuwa ba in kana da yalwar ƙirji. Kamar yadda Allah ya ce faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Duk wanda Allah subhanahu wataala ya so ya shiryar da shi, to sai ya buɗe ƙirjin shi ya yalwata shi saboda musulunci, ta yadda kowane hukunci na addinin musulunci zai ɗauke shi ba tare da ya damu ba, ba tare da ya ji kunci a ran shi ba. Kuma zai iya zama da kowa, ya zanna da wawa, ya zanna da sakare, ya zanna da biki bagiru, ya zanna da mai hankali, zai iya zama da kowa ba tare da ya damu, kuma zai karɓi magana kowa. Kowace magana tana shiga zuciyar shi ta samu wurin zama ba tare da ya ji haushi ba.
Ko ka iske shi dirin shi ya ɓaci, ko ka iske shi idanun shi sun jajagur haka nan kawai saboda an mai wata 'yan magana da ba inda ta kai balle ta kawo. Wannan shine Annabi Musa yake roƙon Allah saboda kai ya je wurin Fir'auna yana gayin wata magana cewa abauta ma Allah, Fir'auna ya maido mai baka, shi kuma ga da saurin zuciya. To a ga an je wurin wazi an koma dambe ya kenan. Malamin Allah ba ya dambe, ba ya faɗa. Yana yin faɗa ne da kafiri, amma ba zai faɗa da musulmi dan uwan shi ba. Shi ma an kafirin ya taba shi. Annabawan Allah da haka su. Annabi Nuhu kama shi ake a bai kashi har sai ya suma, a ɗauke a zidda cikin kwandon shara. In ya falfado yana shahi gini, Allah ka yahi mu mutane na, ba su gane ni annabin ka ba ne, Allah ka yahi musu, Allah ni dai na yahi musu. Kuma in yaji sauƙi ya sha maganin nuka ya farfado daga shiya kuma ya tashi ya wa'azi. Kuma ba zai ce ba kai mutanen garin nan ku matsiyata ne, Allah ya ɗauke muku albarka. Shikenan ko tuna maganan ma bai. Taji annabawan Allah haka suke. Manzo Allah haka yake. Manzo Allah wace irin wahala ce, shekara 13 bai sha Makka ba. Amma ran da ya samu dama ya zama shine shugaban Makka din, ya zo bakin Ka'aba ya ce mutanen Makka, me kuke tunanin yau in muku? Yau Makka ga hannuna take, yau ni ne sarkin Makka, nike da iko kan Makka. Suka ce me za ka mun? Mun san ka ai, kai mai daraja ne, dan masu daraja, ba ko wani abu da za ka mu wanda ya wuce daraja. Ya ce to ku na yahi muku gaba ɗaya. Kaga bai shigo Makka da mai ɗaukar fansa ba, ya shigo Makka ne saboda yana son mutanen Makka duk su zama bayan Allah na ƙwarai, kuma haka aka yi. Suka ce to tunda mu ma mana wannan kirkin, mu ma mun rungumi musulunci. Haka Annabi Yusuf shekara nawa ya bawan Allah yana kwama, yana ƙarshe wahalar ta zamanto daɗi. Ya yi taɓa yan wanshi shigo shigo ba zuri, ya canza, ya samu daɗi, ya samu wadata, gaba ɗaya ba su gane wani ne ba. Sai da ya ce musu ana Yusuf wa za akhi, ni ne Annabi Yusuf, ga ɗan uwana nan, qad manna Allahu alaina, ya ce Allah ya mana kyauta da baiwa, innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Domin duk wanda ya ji tsoron Allah kuma ya haƙurin wahala, to lalle sai ya ci unwanin wannan tsoron Allah nashi da haƙurin shi. Kuma duk abin da yi na aikin lada Allah ba zai tuzarta shi ba. Qalu tallahi laqad atharaka Allahu alaina, suka ce mun rance da Allah, da ma mun san Allah ya zaɓe ka akan mu, wa in kunna la khati'in, wallahi lalle mu mun kasance masu kuskure ne, ko kuma mu mun kasance masu ganganci. Me ya ce musu? La tathriba alaikum al-yawm. Annabi Yusuf ya ce kai, duk abin da ya wuce ya wuce, ba da zargin ku, yaghfirullahu lakum, Allah ya gafarta muku, wa huwa arhamur rahimin. Kuma Allah ta'ala shine mafi rahama masu rahama. Ku zo kawai mu dora daga nan wurin shikenan, ku bar tuna mana baya, baya ba ta riga ta wuce ba. Inda yana riƙe da baya tun yaushe da na kakka muku. So nawa kuka zo na gane ku, ne ta maku shigo shigo ba zurfi, har sai da yau ga shiga ni ga ku. To haka annabawan Allah suke. Saraka irin wannan yanayin Annabi Musa yake roƙon Allah subhanahu wataala ya raba shi irin na damuwa, saurin bacin rai. Wa yassir li amri, kuma Allah ka sauƙaƙe mani sha'ani na, lamari na gaba ɗaya, da na addinin da na rayuwata gaba ɗaya, da abinci na da komi, Allah ka sauƙaƙe mani shi. Wahlul uqdatan min lisani, Allah ka warware kulli daga harshe na, yafqahu qawli, domin su fahimci magana ta. Idan wannan kullin na cikin baki na to ba za su fahimci magana ta ba, amma in wannan kullin ya warware, da abin da na gaya musu za su gane. Waj'al li waziran min ahli, kuma Allah ka sanya mani wani mataimaki daga cikin iyalina, Haruna, shine dan uwana Haruna akhi, ya zamanto mi mataimaki na wanda zai goyon bayana ya kama mana wannan aikin da zani. Shikenan sai Allah subhanahu wataala ya amsa mashi. To shi yasa nan ma Annabi Musa alayhi salam Bayan ya gaya ma Allah subhanahu wataala wala yantaliqu lisani, sai ce fa arsil ila Haruna. Yace to Allah ka aika zuwa ga Haruna, shine dai ma'anan waja'alli waziran min ahli. Sai Allah subhanahu wataala ya karɓa bukatan Annabi Musa. Allah ta'ala yana da ɗan uwan shi Haruna ya zamanto annabin Allah. Kamar yadda Allah ya ɗauki Annabi Musa annabin Allah, to shi ma haka, shi ma Annabi Haruna alaihi salam shi ma aka nada shi annabin Allah. Ya ci gaba da cewa walahum alayya dhanbun, ya ce kuma ina da wani laifi, suna da wani laifi a kaina. Walahum alayya dhanbun shine kashe mutunan su da naje na yi ba da gangan ba. Fa khafu an yaqtulun, to ina tsoron su kashe ni, ce sai sun rama, saboda dama sakamakon haka ne sun yi na kashe musu mutum suka sa a ta nema na a kamo ni nima a kashe ni, sai na gudu. To ina tsoron har yanzu wannan laifin da na musu suna nan riƙe da ni. Saboda haka kama Annabi Musa yana cewa Allah, wannan ba aiki ne babba, wannan masarauta na santa tun da cikin da na tashi, ni dan gidan ne, amma saboda na kashe jininsu su sun san ni ba jininsu ba ne. Wannan tashin da na yi, tasawar da ne, renona da aka yi a gidan bai sa in zama ɗan sarki ba dan na kashe wani mutum a kyali. Sai ka san ɗan sarki da ya kashe mutum, ai masarauta ba za ta kashe shi ba. Musamman da can masarauta dai ita ce gwamnati, babu wata gwamnati in ba su ba. Amma yanzu ɗan sarki, akwai ɗan sarkin da za a yahi ma, akwai wanda ba za a yahi ma. Da in gwamnatin na ɗasawa da masarautar wannan gidan shi kenan, sai a yi ruwa tsaki a yahi mashi. Amma ba haka ba, in ba a ga maciji da wannan gwamnatin da gidan wannan masarautar, to sai an shako wannan ɗan sarauta, sai ya ta gidan kaso. To Annabi Musa ya ce ni ɗan gida ne, amma na yi ɓanna ba da gangan ba, na kashe wani cikin 'yan masarautar, cikin ma'aikatan masarautar. To amma kuma an sa nema na a kamo na a kashe ni. To ina tsoron har yanzu suna tuna da wannan abu. Saboda haka a yi haƙuri a ƙyale su, mu tai wani waje mu yi da'awan mu, mu yi wa'azin mu, mu kira mutane zuwa ga Allah. Qala, sai Allah ta'ala ya ce mai kalla.
قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون.
Qala kalla, sai Allah subhanahu wataala ya ce ma Annabi Musa da shi da ɗan uwan shi Annabi Haruna, kalla, a ma'ana ba za su samu damar kashe ka ba, domin za mu sanya muku wani dalili, wani sinadari wanda zai zamantowa kariya gare ku, ba za su iya kawowa gare ku ba don su cutar da ku ba, kamar yadda can Allah ya faɗa cikin suratul Qasas, fala yasiluna ilaykuma bi ayatina antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun. Ba za su kawowa gare ku ba, ku sani cewa saboda kuna tare da ayoyinmu, ku da duk wanda ya bi ku, to ku ne masu cin nasara. Shi yasa Annabi Musa bai samu damar kashe a Fir'auna bai samu damar kashe Annabi Musa ba, tare da baƙaƙe da yake da shi, tare da wautar da ra'ayin Annabi Musa da yi, da kuma ɗaukar shi da ya ɓatacce kamar yadda za mu gani nan gaba, da mutanen shi gaba da ya ɗauke su wawaye sakarkari, amma mi ya kasa kashe Annabi Musa saboda Allah ya tsare shi. Allah ya yi ma Annabi Musa tsaro na musamman, ba yadda za a iya Fir'auna ya taba shi. Allah ya ce za mu sanya muku sultana, za mu sanya muku dalili wanda zai kare ku daga sharrin Fir'auna. Sai dai a yi ta tattaunawa, sai dai a yi ta karawa da baki, yana jin haushi ba yadda za yi, yana tambaya ana ba shi amsa, yana tambaya ana, yana nema abu a gwada mashi, ran shi ya ɓaci, amma ba zai iya muku komi ba. Gaba ɗaya ma tunanin shi zai hita daga ya cutar da ku. Kuma Allah ta'ala shi yake jarraba bawa da ainihi wahala, to ya ɗauke muku ita, saboda ku kama hanya kawai ku ti. Qala kalla fa za ba bi ayatina, Allah ce kai Annabi Musa da kai da Fir'auna ku te da ayoyin mu, inna ma'akum mustami'un. Allah ya ce inna ma'akum, lalle mu muna tare da ku, mustami'un, kuma muna sauraron ku. Saboda ka da abin da za ya faruwa gare ku za mu kare ku, za mu ba ku tsaro, kamar yadda Allah ya ce fatiya fir'auna, Fatiyahu faqula inna rasula rabbika fa arsil ma'ana bani isra'ila. To haka nan ba Allah subhanahu wataala ya ce muna tare da ku, ana ma'akuma asma'u wa ara, ina tare da ku, ina ji kuma ina ganin abin da yake faruwa. Kaji Allah na jin ka dama kuma yana ganin ka. In ya samu ka tsaro ba wanda ya sai taba ka shikenan, kuma bai saba wannan tsaron ba to ba wanda ya sai tsare ka kuma. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To sai ka ga mutum ne ga yanan saboda a ran nan Allah bai sa wannan tsaron ba, yana zanne yana karatu haka ga 'yan agaji duk ga su nan, kawai wani ya rugo da gudu ya banka da malamin. 'Yan agaji ba wai ba su da rana ba ne, tsaron Allah ne na ran nan. Allah ya keta tsaron ɗan adam, ya tsaye da na ɗan adam ɗin, yanzu abin da ya kaddara ya same ka sai ya same ka. Yau kai baka san ma 'yan agaji ba tsaro ne kawai suke yi, akwai mala'iku wanda ko halbi ko halbi wani abu aka sai haka da shi, suna nan tare da kai. Kai kowa ma ana mai wannan. In kibiya ce ma aka halbo sai su dan kare ta wuce, wanda Allah ya rubuta ma wahala sai ta ji ta cike shi. In takobi ce, in wuka ce ma wani rugo da gudu ya cike ka da ita, shikenan yana yi kamar za ya caka ma sai su kauda hannun shi, ko ya ciki kanshi ko ya ciki wani ko kuma ya yadda ta. Kai tsaro nan na musamman, lahu mu'aqibatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Ina nan suna tsare da kai. Allah ya kara mana tsaron shi. Allah ta'ala ce fatiya fir'auna.
فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين.
Fatiya fir'auna, Allah ya ce Annabi Musa da Haruna ku je wurin fir'auna, faqula ku ce inna rasulu, lalle mu kowane ɗaya daga cikinmu manzo ne na rabbil alamina, mahaliccin talikai gaba ɗaya. Annabi Musa ya ce ni nan ma'aiki ne na Allah mahaliccin kowa, shi ma Annabi Haruna ya faɗa haka nan, ku gaya musu. Ma'ana Allah ta'ala ya aiko mu wurinka dan ka yi imani da Allah kuma ka ba da gaskiya da mu, dan ka mika wuya ga bauta ma Allah subhanahu wataala, kuma ka kaskantar da kanka ga kadaita Allah subhanahu wataala da ibada. Shi yasa Allah ta'ala ya turo mu wurinka. An arsil ma'ana.
أن أرسل معنا بني إسرائيل.
An Allah ta'ala ya aiko mu cewa arsil ma'ana, ka saki tare da mu bani Isra'ila, ma'ana ka saki bani Isra'ila tare da mu, ka kame azabtar da su, ka kame azabarka daga barinsu, ka ɗauke musu duk wata wahala, ka ɗaga hannunka daga barinsu, ka ƙyale su, saboda mai su ma su samu ‘yancin kansu, su bauta ma Allah subhanahu wataala mahaliccinsu, kuma su tsaye da umarnin addininsu a cikin rayuwarsu. Ka bar su abin da ya riga ya gabata can baya ya isa, ya isa. Kakanni kakanni ana ta azabtar da su, kakannin kakanni ba su huta ba, kakanni ba su huta ba, uwaye ba su huta ba, ‘ya'ya ba su huta ba, babu wani wanda ya huta tun da suka tashi cikin wahala suke. To ka ba mu su, mu tayi da su wani wuri inda za su samu natsuwa su bauta ma Allah subhanahu wataala. Annabi Musa yana gaya ma Fir'auna haka, maimakon Fir'auna ya karɓi wannan magana ya rungume ta da hannu biyu a rabu da juna, Annabi Musa ya kwashi bani Isra'ila su tafiye su, saboda rabban wahala ne ke tare da Fir'auna. Sai ya tsaya ya ja in ja da shi da Annabi Musa. Da baya da rabon wahala shi kenan sai ya ce to shi kenan kwashe su, ni da ma sun ishe ni, kwashe mutanen ka ku tai ku bani wuri. Sai tsaya ya ce rigima za a yi, kamar shi a ce waɗannan mutanen ma'aikatan gidan shi, ‘yan wahalar ƙasar shi, a ce wani ya zo ya kora su. Ci ma Annabi Musa baka isa ba, bari in gaya ma, alam nurabbika fina walida.
قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين.
Shikenan lokacin da suka je ma Fir'auna suka gaya mai abin da Allah ya ce su gaya mashi, Fir'auna bai ba da gaskiya ba, kuma Fir'auna bai taushi ba, bai karɓi abin da aka gaya mai ya karɓa ba, sai ya shiga jayayya da Annabi Musa. Qala ya ce alam nurabbika fina walida, shin ba mu rene ka a cikin mu kana dan yaro ba, dan kalalami?
Ma'ana ba mu yi maka nema ba, ba mu muka tsaye da tarbiyyar ka ba tun lokacin da ka zamanto dan yaro ƙarami, kana cikin tsumman goyonka, cikin tsumman goyonka aka kawo ka nan kana kuka, kana kukan a baka nono. Aka rasa wanda za ta baka nono, sai da aka je aka nemo mahaifiyarka, aka ce ai mace ce wadda mutane yara na karɓar nonon tashi, mahaifiyarka ce. Don muka raba maka asiri wannan, ko ba kai ba ne? Bana ya koma yana gori, yana ma Annabi Musa gori, kuma baya da hakkin ya ma Annabi Musa gori. Da Annabi Musa bai rasa wanda zai bashi nono ba, ba talakawa ba ne talaucin da suka rasa yadda za su yi da rayuwar shi ba. A kaddara ce ta Allah ta kawo shi gidan, kuma ba dan komi ba sai dan haka ta faru. Allah ne ya tsara dan ya tsira daga ƙananan yaran da ake ta kashewa ba gada ba su mai. Da haka Allah ta'ala ya kawo, kuma dan Allah ta'ala ya nuna ma duniya sai Allah ya so ka mutu zaka mutu. Kuma da mai hankali da mai shekaru da yawa da ɗan ƙararrami wanda ma bai san duniya yake ko lahira ba, wurin Allah duka daidai da Allah ke tsare da kowa. Kaga dai jariri ya bai san ya za a tsare kanshi ba, kai kana iya tsare kanka, kana iya gudu ka tsira. To ƙaramin yaro bai san inda yake ba, amma kuma Allah ya tsare shi, Allah ya kare shi daga mi? Daga sharrin Fir'auna da sharrin mutanen Fir'auna da suke zuwa suna ta neman jarirai ana kashewa. To shi Fir'auna ya zo yana mai ainihi mi, yana mai gori, alam nurabbika fina walida, shin ba mu rene ka a cikin mu kana ƙarami ba, ba mu ma kaza ba, ba mu rene ka ba muka ci gaba da ba mahaifiyarka abinci da kuɗi domin ta shayar da kai saboda matata tana son ka. Ban ma wannan ba, da ka girma wake ma sutura, wake ma kaza, wake ma kaza, yana ta gaya ma Annabi Musa. Walabithta fina min umrika sinin, kuma ka zamna a cikin mu a cikin rayuwarka shekaru da yawa. Annabi Musa ya kai shekara nawa? Har ya kai inda Allah ya ce walamma balagha ashuddahu wastawa, lokacin da ya kai mafi tsananin ƙarfin shi kuma ya cika matsayin shi na dan adam, to dai na gidan Fir'auna ne. To saboda haka ka zanna a cikin mu shekaru da yawa. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta.
وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
Wa fa'alta, kuma ka aikata, fa'alataka aikinka, allati fa'alta aika aikaka da ka aikata, shine kashe wannan mutumin da kai na gidan Fir'auna, lokacin da wanda yake daga cikin dangin kai ne agajinka ka kama mai suna rigima da shi akan wanda yake makiyinku ne, shi kenan sai ka bige shi haka sai ya waɗi, sai ka kashe shi. To ka yi wannan, ka aikata aika aikar da ka aikata, wa anta minal kafirina, alhali kai kana daga cikin kafirai. Kaji ma'ana maimakon ka zamanto daga cikin muminai masu bauta mani, shi Fir'auna ke bari da ka zamanto daga cikin kafirai ka mani tawaye. Bahaushe ya ce wanzan ba ya so ga jikin shi, ko ba haka ba? Fir'auna ke ce ma wani kafiri, kura ce ke ce makare kai maye ne, wanda shi ma in ta same canyewa za ta yi. Allah ya kiyaye. Ma'ana kamar yana ce ba Annabi Musa, kai a wannan lokacin kana kan hanyar da ba irin hanyar mu ba, hanyar ka ta saba ba hanyar mu a wurin kafirci. Saboda haka kai ma wannan lokacin menene? Kai ma wannan lokacin irin mu ne, sai dai mun sha bamban da kai. Kuna ganewa ko? Da haka Fir'auna sai ya tabbatar da kafirci ga kanshi ta inda bai sani ba, ya ce wa anta minal kafirina, ma'ana da ni da kai wancan lokaci duk dai muke, duk kafirai ne mu. Kaga yadda shi kafiri ne, amma Annabi Musa bai taba zama kafiri ba. Su annabawan Allah ba su yin kafirci, cikin abin da Allah ya tsare su ba su kafirci, ba su shirka cikin tun yarintarsu, ko da sun tashi a cikin inda shirka da kafirci dumu-dumu a cikin rayuwar mutane, da su ban da su, sai Allah ya tado su a gidan da ba ma shirkai.
Tsabtataccen mutane. Allah yana zabo annaba daga gidan da ya kowane gida tsarki a cikin garin. Gidan da an ce ma wannan annabi ne, cikin 'yan gidan kace ya aika. Ƙwarai ko ba za ka tsaya kana shakku ba, kamar yaya annabi? Mutanen da duk da su muke zuwa mana kaza. Allah ya tsare mutanen gidan daga aikata waɗannan abubuwan. To saboda haka Fir'auna ya yarda shi kafiri ne, amma Annabi Musa dama shi tun da yake musulmi ne, bai taba kafirci ko shirka da Allah subhanahu wata'ala ba. Shikenan bayan Fir'auna ya yi ma Annabi Musa wannan gorin, shine sai Annabi Musa ya ce mai qala fa'altuha.
قال فعلتها إذا وأنا من الضالين. ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين.
Allah ta'ala ya ce qala, sai Annabi Musa ya ce fa'altuha, na aikata wannan aika aikar da kake zargi na da ita. Idan a wannan lokaci wa ana ni min ad-dallin, ina daga cikin masu kuskure. Ai ba da gangan ne ba, ba wai batacce ba. Kalmar dalal kalma ce ana amfani da ita wurare da yawa. Ana amfani da ita wurin bata, batacce wanda ya bace dama can kafiri ne. Kuma ana yin amfani da ita wurin mutumin da ya bace ma abin da yake nema, batan kai. Da dan na ce na yi batan kai shikenan na yi batan addini kenan. To ana amfani da ita wurin kuskure kuma. Na yi abu da kuskure shine dalaltu. Kuna ganewa ko? To annaba ba batacci ba ne, sai dai bata irin na batan kai, sai dai bata irin na kuskure. Amma bata irin na rashin addini annaba ba su yi shi. Kamar yadda Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wajadaka dhallan fahada. Allah ya same ka dhallan, ba ka da shari'a, ba wai batacce ba wanda yake bata irin na shirka da kafirci ba. A'a, ba ya da shari'a sai Allah ya ba ya shari'a. To shine shi ma Annabi Musa ya ce wa ana min ad-dallin, ina daga cikin waɗanda suka yi kuskure, ba da kafirci ne wannan ba, wannan ya kasance ne da kuskure da kuma ainihi ba da gangan ba, kuma na roki Allah mahalicci na ya gafarta mani kuma ya mani gafara. To me kuma dawo ana cewa na yi kaza na yi kaza. To kuma da haka ta faru, na ji labarin kuna nema na, fafarartu minkum, sai na gudu na barku, lamma khiftukum, lokacin da na ji tsoron ku. Ashe kaga wato ja da baya ba tsoro ba ne. Kuma kai kadai, Annabi Musa lokacin shi kadai ne yana iya fada da, yana iya karawa da gidan Fir'auna shi kadai da iyawa. Saraka ya halitta mutum ya ji tsoron wani abu ya cutar da shi ya gudu. Lokacin da na ji tsoron ku, to amma bayan na ji tsoron ku na gudu na tafi Madiyana, fa wahaba li rabbi hukman, sai Allah subhanahu wataala mahalicci na ya bani kyautar hukunci, waja'alani minal mursalina, kuma Allah ta'ala ya sanya ni daga cikin ma'aikan shi waɗanda ya aiko, waɗanda suke masu daraja masu girma. Kaji ya ce saboda haka wannan laifi ne ya riga ya wuce, a bashi baya kawai a tare gaba. Sai Fir'auna ya ce mashi
وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل.
Watilka, Annabi Musa ya ci gaba da cewa waccan reno da zama gidanka da ni'matun, wata kyauta ce da nema tamunnuha alayya, wanda kake gorinta akan a kaina, an habbata bani Isra'ila, dan ka bautar da bani Isra'ila, ko dan ka bautar da bani Isra'ila. Saboda haka wannan abu ne da ya riga ya wuce, bai kamata matsayinka na babba kana tuna shi ba. Wallahu ta'ala alam. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya fi mana. Allah ya sa mu yi aiki da abinda muka karanta daidai. Allah ya kare mu daga yin aiki da kuskuren da muka yi. To insha Allah kuma wannan shine yinin mu na ƙarshen wannan karatu kamar yadda na faɗa ɗazu. Wannan ita ce rana ta ƙarshe wadda za mu dakatar da karatu kuma insha Allah ta'ala ba dan na gaji ba sai dai Don na san na akwai gazawa, ko ba haka ba? Dan adam yana shagaltuwa da wasu abubuwa. In ba haka ba kamata ya gobe ma mu yi karatu. Ba wani hutu da yakan hutun mizan. Watan Qur'ani ne ya ta karatu kawai. In ba karatun ba ba yawo ake ba. Ta yawo mutum ba ya rasa inda za ya tafi. Ka zan na ka samu lada. Shi yasa shekarar da muka ware karatu na hajjajibir, ran jajibir sai da muka yi karatu. Eh, bara ne ko bara wace? Sai mutane ni kaman inji nake, sai in ka tsaida ni. In ka ce a bari sai a bari. Kuma kana haƙuri mu yi ta yi sallah ma sai mai karatu ni ba ruwana. Ko rana da ba abota ma Allah. Littafin Allah ne wanda ya fi komi daɗin karatu. Da bai kamata saboda wani abu a tsaida shi saboda wani shagali ba. Awa ɗaya ce ba. Kana da awa 24. To amma dai saboda ɗan adam yana kosawa yana gajiya. Ɗan adam ba mala'ika ba ne. Yawwa. Yanzu nan muka ce mai karatu gobe, to hankalin mutane ya rabu, wani na so ya zo kuma yana so abin nan, ana mazuru ana shahu. Yana tunanin kuma ga 'yan abubuwa kai da kawo, watakila kuma ma akwai kasuwa. In ya dan shiga ya kusa cikin kasuwan nan shi ma zai samu wani abu. To hankali sai ya rabu, sai kaga mutanen ba su wuce rabin masallaci. Ma'ana dai an saba al'ada irin wannan rana a tsaye da karatu shine kawai. To kuma mun tsaida da sai bayan sallah in Allah ya kai mu da sati guda mu dawo karatu. Insha Allah sati guda ranar Alhamis mai zuwa an yi sallah Alhamis to za mu dawo mu fara karatunmu na Minhajul Muslim. Haka ne ko? Insha Allah ta'ala kamar yadda muka yi alƙawari. Tafsirin Alkur'ani mai girma kuma mu da ma cikin shekara muna yin shi da yawa. Mufida muna yin shi ranar Lahadi da ranar Litinin kai. Ranar Lahadi muke yi sahaba. Lahadi mu yi sahaba, Litinin mu zo Mufida mu yi tafsiri muke yi. Yanzu mun ware Suratul Ma'ida. Mun yi aya ta 4 ina gani. Za mu je aya ta 5 ce ko aya ta 3 muka yi, za mu je ta 5. Sa'annan kuma nan dai Mufida ranar Talata da ranar Laraba da ranar Alhamis tun da safe ƙarfe 8 muna tafsiri an cikin masallacin Mufida. Tun da safe 8 zuwa 9 muke karatu. Rawu tafsiri dama muna yin shi. Muna tafsiri ranar Juma'a sai ya je dai. Duk kowane sati muna yi sau ɗaya. Yanzu muna cikin Suratul Hajj. Shi na Mufida muna cikin Suratul Araf ko Anfal ce. Na sahi da muke na tun da sahi. Suratul Anfal muke. Muna karanta littafin Safwatut Tafasir. So uku muke ga so biyu muke ga sati kai. Mu yi Talata mu yi Laraba tun da safe. To kaga tafsiri dama mun aikin mu ne dare da rana. Ba muna fata insha Allah ta'ala sati ga sallah za mu dawo mu fara karatun Minhajul Muslim a nan wurin insha Allah ta'ala kamar yadda muka yi alkawari. Akwai asusun mu na marayu, abinda muka samu nan daga farkon azumi zawa yanzu a nan masallacin mun samu jika 257 da dala 20 da yawa da dala 40 ba biyu, dala 38, jika 57 da 38 muka samu, jika 257. Allah ya saka mu kowa da alheri, Allah ya biya kowa. To insha Allah ta'ala za mu dakata mai addu'a, sai mai fatan alheri, mai fatan ci gaba, mai fatan samun hasken rayuwa. Kuma ita wannan haya ita ce hanyar da ya kamata musulmi ya dore a kanta. Hanyar karatu ita ce hanyar zaman lafiya ga addinin mutum da rayuwar mutum. To wanda yake so ya kai yadda yake so ya kai, to ya riƙe karatu. Karatu shine wato tushen rayuwa, kuma shine mafarin ɗaukaka da ci gaban rayuwa. Duk wanda yake son lahira ya riƙe addini, duk wanda yake son duniya ya riƙe addini. Kuma addini ba yin shi sai da karatu. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kai karatu da sunan Allah mahaliccinka wanda ya kowa.
To kenan kaga ba mu da kamar karatu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ce karatu, ya ce bai iya karatu ba. Kace kai karatu, ya ce bai iya karatu ba. Kai karatu, ya ce bai iya ba. Aka dai nuna sai yayi karatu. Allah ta'ala ya ce iqra. Babu kamar karatun. Ai karatu kawai. Da saboda haka mu bar lawa shewa, mu bar yin sanyi da karatu. Ramadan wata ne wanda Allah ta'ala yana saukar da, yana zubo falalashi a ciki inda bai zubo falala a cikin wani watan. To amma ba ya nuna shikenan Ramadan shine watan karatun Qur'ani ko tafsirin Qur'ani ba. Kowane lokaci karatun Alqur'ani da fassara Alqur'ani da aiki da Alqur'ani shine bautan Allah. Kuma Allah ya ce wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Kai ta bauta Allah ta'ala har mutuwa ta iso maka. To kenan kaga ba ranar yankewa. Kamar Ramadan da yana tunatar da mu ne, yana fadakar da mu, yana mana nasiha, yana jan kunnen mu cewa haka ya kamata mu rayu. Yadda muke tafsirin nan dare da rana, wani yayi da asuba, wani yayi da sahi, wani yayi da rana, wani yayi da marice, wani yayi bayan magariba, wani yayi bayan lisha'i. To haka ya kamata ma bayan Ramadan a dore ai ta yi. Ba shikenan ba Ramadan ya wuce shikenan. Kamance na ke tafsiri baka zuwa sai kuma baɗi. Yawwa, baɗi ana gobe za wani azumi ka ce wai tafsirin nan bana ma an yi shi ko? Gaba ɗaya gani kake nan ga azumi ne ake karatu, in karatu ya wuce, in azumi ya wuce an bar karatu. Wani haka yake tunanin shi yanzu nan da mure, to kuma sai bari mu dawo. To me muke yi? Mu ba 'yan kasuwa ba ne, mu ba ma'aikata ba ne. Karatun da ya zamu zanna a yi take. Su ma 'yan kasuwa su sako kasuwancin su zo a yi karatu, su ma ma'aikatan su sako lokacin aikin su zo a yi karatu. Musulmi ba ya da kamar karatu, musamman karatun Alkur'ani mai girma. Ka san manufofin Allah, ka san dokokin Allah subhanahu wataala waɗanda Allah subhanahu wataala ya halicce ka domin yin aiki da su. Shi yasa Allah ta'ala yake son a yi ta karatun Alkur'ani. In ana yawan karatu to Allah ta'ala rahama shi na saukowa, fushin shi da azaba shi kuma tana daukiya daga al'umma. Amma muka kaurace ma Alkur'ani to mun shiga uku. Kuma haka duk wanda ya kaurace ma karatu Alkur'ani ya shiga uku, ya mutu ya lalace. Kuma Allah ta'ala ya ce fa man ittaba hudaya fala yadhillu wala yashqa. Duk wanda ya bi shari'a ta Allah ta'ala ce ba zai bace ba kuma ba zai shiga uku ba. Amma wa man a'rada an dhikri fa ina lahu ma'ishatan danka. Duk wanda ya kauda kai daga Qur'ani na, Allah ya ce yana da rayuwa mai kunci. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati ama. Allah ya ce kuma za mu tada shi ranar alkiyama yana makaho, ba ya gani. Kamar yadda ya zama duniya yana ganin komai ba ya ganin Qur'ani, haka zai tashi ranar alkiyama makaho, ba ya ganin kowa, ba ya ganin komi. Mutum zai cewa rabbi lima shartani a'ma, Allah dan mi ka tara ni cikin mutane makaho, wa qad kuntu basira, alhali na kasance ina gani. Qala kadhalika atatka ayatuna. Allah ya ce kamar haka ne ayoyin mu suka zo maka, fa nasita, sai kamance su. Wa kadhalika al-yawma tunsa, a yau kai ma za a barka cikin wannan wuta. Wa kadhalika najzi man asrafa. Allah ya ce kamar yadda muka yi maka ba, haka za mu sakanta ma duk wanda ya wuce iyaka. Walam yu'min bi ayati rabbih, bai imani da ayoyin Allah malicin shi ba. Wala azabul akhirati ashaddu wa abqa. Kuma lalle azabul lahira ita ce mafi tsanani kuma ita ce mafi tabewa. Allah ya kare mana gare ta.
Amin.
Da haka mu rungumi littafin Allah. Shekaran jiya muka karanta wa ana tulul Qur'an wa man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi wa man dhalla fa qul inna ma ana minal mundirin. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ga ma mutane an umarce da in karanta Qur'ani. To Qur'ani a kowane lokaci, kowane wata, kowace rana ana son musulmi ya zanki karatun shi. Ka sanya ma kanka dole sai ka karanta shi, kuma dole sai ka san hukuncin Allah domin ka yi aiki da shi. Abin da makaranta daga farkon azumin nan zawa yanzu, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada na aiki, Allah ya sa mu yi aiki da shi, na kauracewa kuma Allah ya sa mu kaurace mashi. Kuma Allah subhanahu wataala albarkacin wannan karatu da muka yau kwana 28, Allah ka ɗauke mana azabarka, ka ɗauke mana fushinka. Allah ka saukan mana da rahamarka da tausayinka da baiwarka da kyautarka da albarkarka da alkhairinka ya Allah. Allah ka shafe mu da alkhairinka ya Allah. Allah ka shafe mu da albarkarka ya Allah. Allah ka shafe mu da baiwarka ya Allah. Allah ka sa mu ita daga dukkan matsalolin mu gaba ɗaya ya Allah. Allah kuma muna roƙonka ka kai mu baɗuwar haka ya Allah. A ce baɗuwar haka ma ga irin wannan rana muna ban kwana kuma baɗuwar can ma a ce haka nan, baɗuwar can ma haka nan, baɗuwar can ma haka nan. Allah ka kai mu baɗin ba da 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 da. Allah ka maimaita mana, Allah ka ƙara maimaita mana. Muna cikin bautarka ya Allah, muna cikin biyar dokarka ya Allah, muna karanta littafinka ya Allah. Allah ka amsa mana ya Allah. Allah ka ƙara amsa mana ya Allah. Allah ka shayi mana dukkanin hawayenmu da muke kuka da su ya Allah. Allah ka biya mana dukkanin bukatunmu ya Allah. Dauke mana dukkanin matsalolinmu ya Allah. Allah sharrin da ake kulla mana da makirci ya Allah, masu kulla Allah ka shirya su ya Allah. Idan ba su shiryawa kuma Allah ka maida masu abin su ya Allah. Ka ba ƙasashen mu lafiya, ka ba su kwanciyar hankali ya Allah. Allah ka zaunar da mu lafiya ya Allah. Wata fitina da ke faruwa a cikin ƙasashen mu Allah ka daƙile ta ya Allah. Allah ka daƙile ta ya Allah. Allah ka murkushe ta ya Allah. Allah ka kawo ƙarshen ta da ƙarshen masu tada ta ya Allah. Matasan mu Allah ka shirya mana su ya Allah. Akwai mutane da yawa da suke baran addu'o'i daban-daban, Allah ka san su ya Allah, suna gaya mana, waɗansu kuma su gayi ba, Allah ka biya musu bukatun su. Duk alkhairin da suke nema Allah ka yi karin shi ya Allah, ka ba su ya Allah. Allah ka ba su abin da suke nema ya Allah. Allah ka biya mu kowa buƙatar shi ya Allah. Allah ka cika mu kowa gurin shi na alkhairi ya Allah. Jami'an tsaron mu Allah ka tsare mana rayuwar su ya Allah. Allah ka kare su daga harara yan bindiga da yan ta'adda ya Allah. Mariga ya Allah ka ji kansu da gafara. Allah ka yi masu rahama. Akwai waɗanda aka saba yin karatu tare da sunan shekarun baya da yanzu ba su nan, wasu sun cika, wasu kuma suna can suna ji ya Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suka rasu kuma Allah ka ji kansu da rahama da gafara. Abinda suka saurara na karatu Allah ka sa ya amfani su a cikin kaburburan su ya Allah. Allah ka yafe musu ya Allah. Allah ka gafarta musu ya Allah. Allah ka sa aljanna ce mako musu ya Allah. Allah ka sa mu tarda su a cikin rahmarka ya Allah. Allah da mu da su gaba ɗaya ka hada mu gidan aljanna ya Allah. Allah ka kare mu daga sharrin shaidan ya Allah, sharrin mutane ya Allah, sharrin aljannu ya Allah. Allah ka kare mu daga duk wani sharri mai sharri ya Allah. Allah ka hada mu da duk alkhairi mai alkhairi ya Allah. Duk inda alkhairi yake Allah ka hada mu da shi ya Allah. Duk inda sharri da bala'i yake Allah ka kare mu daga gare shi ya Allah. Wannan sallah da muke shirin tunkara ya Allah ka sa mu yi ta lafiya ya Allah. Allah karɓi ibadodin mu ya Allah. Allahumma taqabbal minna siyam wal qiyam wal ruku' was sujud wa sa'ir at-ta'at wad du'a ya rabbal alamin. Allahumma ij'alna min ar-rabihin, waj'alna min al-faizin, waj'alna min an-najihin, waj'alna min al-muflihin. Allahumma ij'alna min al-muslimin, Allahumma ij'alna min al-mu'minin, Allahumma ij'alna min al-muttaqin, Allahumma ij'alna min al-muhsinin, Allahumma ij'alna min al-mu'minin ya rabbal alamin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اجعلنا هداة مهديين غير ضالين ولا مضلين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة في كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم بدل لنا مكان الخوف أمنا. اللهم بدل لنا مكان الخوف أمنا. اللهم بدل لنا مكان الخوف أمنا، ومكان الذل عزة، ومكان الفقر غنى، ومكان الجهل علما، ومكان المرض عافية وصحة يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وقائدنا وسائقنا إلى رضوانك وإلى جناتك جنات النعيم. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم الذي أيدت سلطانه وقلت يا عز من قائل سبحانه: فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. اللهم اجعلنا ممن يحل حلال القرآن واجعلنا ممن يحرم حرام القرآن. اللهم اجعلنا ممن يقيم حروفه وحدوده ولا تجعلنا ممن يقيم حروفه ويضيع حدوده يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين. اللهم أعد علينا رمضان أواما مديدا. اللهم أعد علينا رمضان أواما مديدا. اللهم أعد علينا رمضان أواما مديدا وسنوات كثيرة يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.